Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 8 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A tsarin Abba, ranar Lahadi idan ya fita sallar la'asar baya dawowa gida, yakan gabatar da wasu sabgoginsa ne saboda Abba akwai jama'a. Sai bayan sallar isha'i sannan yake shigowa gida gabaki ɗaya, baya kuma fita sai safiya. Ƙarfe 5 daidai ya Abbas ya zo ya shigo ya gaida mama har ya bata saƙon turaren wuta, ya ce in ji maminsa. Mama ta ta godiya, ni kuma na fitar mana da fararen kujeru baranda muka zauna. Na gaishe shi ya amsa da ba lafiya ba. Ido na zaro na ce, me ya faru ya Abbas? Ya dube ni ya ce, ƙaunar ki ke daga gaza zuciya ta, ya kamata ki kawo ɗauki kafin ta yi min babbar illa. Ya ƙarasa faɗa yana murmushi tare da ɗage min gira. Murmushin ne ina cewa kullum zancen ka kenan, har na haddace su a kaina. Ido ya kanne min ya ce, ba na gajiya da faɗa miki aikin sani, kuma faɗar tana sa nishaɗi da ƙara mun ƙaimi a sanki. Buɗe ƙofar jikin gate ɗin da aka yi ita ta sa mu kallon gurin. Abba ne ya shigo, hakan nan ta sa mu muka yi saurin miƙewa dukkaninmu muna cewa Abba sannu da zuwa. Abba ya amsa amma fuskarsa kamar gobara. Ya dubi ya Abbas ya ce, kai dama ina son magana da kai yanzu. Koma ka zauna. Ya nuna masa kujerar da ya tashi, shi kuma ya ja wadda na tashi ya zauna. Ganin haka ni kuma sai na ja gefe na tsuguna ina mamakin me da Abba yanzu. Gabana sai faɗuwa yake yi, me Abba zai ce da ya Abbas? Wace magana za su yi? Da ƙyar ya Abbas ya ɗosana ya zauna a ɗarare saboda nauyin da Abba ya yi mashi da kwarjini. Dukkaninmu kan mu a sunkuye. Sai da muka ji Abba ya ce, Abbas, menene wannan? Cikin wata irin ɓatacciyar murya ya yi magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ni dai wata juwa ce ta kwashe ni, sai gani na ne a ƙasa da bas ne zaman da baro. Hannu a ka ina zara idanuwa, hawaye ya fara ambaliya a fuskata saboda ganin hotunan da ke hannun Abba. Yana nuna wa ya Abbas, ya aka yi haka, ta ya Abba ya samu hotunan nan? Wannan wace irin bakar rana ce, na shiga uku, na kaɗe har ganye na. Tabbas yau mai kwata ta a gurin Abba sai dai Allah. Ya Abbas kuwa ai bai ma san lokacin da ya zame daga kujerar ba. Sai gashi ƙasa gwiwoyinsa na gogar ƙasa. Banda juya kai babu abin da yake yi. Ya rasa ta ina zai fara magana, ƙwalla ce ta ciko idanuwansa, shikenan ya gama yawo. Mutumin da yake ganinsa da mutunci yau ya kama shi da isa a hoto runguma a jikinsa. Wani irin bayani zai wa Abba ya gamsu? Ga abu ra'ayil aini, tabbas yau ya san mutuncinsa ya gama zubewa tas. Nan da nan ya ji muguwar nadamar yin hoton ta kama shi. Tsanar hoton ta rufe shi, ina ma ina ma ina ma a dawo da bara bana, ina ma zai iya makantar da Abba na wucin gadi. Da ya makantar da shi domin ya daina kallon hotunan nan saboda ya yi mugun muzanta a gaban shi. Da Abba ya ga ya Abbas ya kasa magana sai ya ci gaba da magana cikin matuƙar fushi da fusata. Ka bani matuƙar mamaki Abbas, ban taɓa tunanin zaka ci amana ta ba. Na ɗauke ka yaro mai mutunci, amma kuma yanzu gashi ka watsa mini ƙasa a ido. Ashe kallon kitse nake wa rogo. Ko wani kaga zai yaka da safa, na ɗauka sai inda ƙarfin ka ya ƙaro saboda ƙanwa take gare ka. Sai gashi da kanka kai wannan babban saɓon. Kai ne rungume da yata, kai ne ka ɗauki yata ta ciki na ba tare da sani na ba, ka je ka aikata haka da ita. Na rantse da Allah kun shayar da ni mamaki. Kun ɓata min rai fiye da zaton ku. Baƙi ƙirin nake kallon ku a idanuwa na, ku yi maza ku girbe abin da kuka shuka a yanzu. Zuwa wannan lokacin da gani har ya Abbas kuka muke, kuka matsananci kuwa. Maganganun Abbas sun rikita mu, sun gigita mu. Ya Abbas saboda tsananin kuka har da majina, ni kuwa na jike jakab da gumi. Kuka nake kamar raina zai fita. Ya Abbas ne ya buɗe baki cikin kuka zai magana, bai ɗaga mashi hannu da alamar dakatarwa, cikin fushi yake cewa, kar ka sake ka ce min komai. Ai ni na gane wane ne kai. Ni ga baki ɗaya ma ban yarda da ku ba, kila akwai abin da ya shiga tsakaninku. Idan kuwa hakan ta faru to shine mummunar cutar da za ku yi wa rayuwata Abbas, wanda ba zan taɓa yafe maka ba. Cikin matuƙar gigita jin kalaman Abba, ya Abbas ya gurfana a gaban Abba. Cikin kuka da zubar hawaye ɗaga hannu, murya na mugun rawa yake magana. Na rantse da Allah Abba, ko rungumar safa ban taɓa yi ba. Tsautsayi ne Abba, na rantse maka wannan hoton kuskure ne, ka yafe mana. Abba, dan zatin Allah tabbas mun yi hoto, amma wallahi ko riƙe hannunta ban yi ba Abba. Kwamfuta ce ta gyara hoton ya zama haka, idan baka yarda ba a je a tambayi mai hoton.
Zai faɗi gaskiya. Abba, abin da ke ranka ba shine ba, ban taɓa tunanin cutar da Safa ba. Da aure nake santa. Dan Allah Abba, dan manzon Allah Abba, dan girman Allah, dan zatin sa ka yi haƙuri, mun tuba, ba za mu sake aikata hakan ba. Kukan da ya Abbas ke yi yayi matuƙar karya mun zuciya domin kamar ƙaramin yaro. Wani kallo na karkare na mun hankali Abba ya masa, wai kwamfuta ce ta gyara wutar. Lalle ma Abbas ya mayar da shi ƙaramin yaro. Gunjin kukan da nake shi yasa Abba kallo na ya zabga min wata muguwa harara. Idanuwansa tamkar za su faɗo ƙasa. Nan kuwa ciki na ya mugun kaɗa saboda tsoro. Cikin kuka ya fara magana a gigice. Ni ma wallahi Abba ba ni ce a hoton ba, sharri aka yi min kawai, don Allah ka yi haƙuri. Cikin fitar hankali na faɗa kan saboda ba ni da abin cewa kwata-kwata. Wani mugun takaici ne kama Abba jin magana ta, cikin bala'in faɗa ya dube ni. Ya ce, dan uwarki za ki rufe min baki ko sai na barar da ke a wajen nan, ni za ki raina hankali? Ya juya gun Abbas da yake ta faman kuka abin tausayi ya ce masa, kai kuma wallahi ka ji na rantse ba za ka auri Safa ba. Wannan shine hukuncin da na yanke a kanku, don haka ka turo min wakilanka su karɓi kuɗin aurenka da ka kawo. Idan ma baka turo ba ni zan mayar a da maka da su. Yana faɗin haka ya miƙe ya shige cikin gida a fusace. A haukace muka miƙe daga ni har ya Abbas muka bi shi da gudu cikin gidan. Yana shiga tsakar gidan ya Abbas na isa inda yake ya faɗi ƙasa ya riƙe ƙafafuwan Abba. Yana wani irin kuka da gunji mai fitar hankali. A'a Abba, wallahi zan iya mutuwa idan ka raba ni da Safa. Ka tausaya min Abba, dan Allah ita ce rayuwata. Na tuba na bi Allah na bi ka Abba. Wayyo Allah, zuciyata za ta buga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Allah Abba ka yi haƙuri. Ya riƙe kafa Abba ɗaya kuma dafa da kirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Ji yake tamkar zuciyarsa za ta buga a lokacin saboda tsabar bugun da take mishi. Ni kuwa tsaye nake, hankali na ya fara barin jikina saboda tsananin tashin hankali. Mamanmu ma tuni ta daɗe da fitowa saboda jin hayaniyarmu da kukanmu, tana kallon tashin hankali da bata san musabbabinsa ba. Idan ta kalli wannan sai ta juya ta kalli wannan, ta kasa magana ga baki ɗaya. Sai dai cikin mugun tashin hankali take. A fusace Abba ya fuske kafarsa daga hannun ya Abbas ya dube shi ya daka mishi rikirkitacciyar tsawa. Yana cewa billahi lazi sai dai ku mutu, amma aure na haramta shi a tsakaninku. Muddin ina raye ba za ku auri juna ba. Yana faɗin hakan ya ture ya Abbas tare da shigewa ɗakin sa ya banko ƙofar. Hakan ya yi daidai da faɗuwar ya Abbas ƙasa sume. Kafin mama ta isa gare shi ni ma na zube ƙasa babu numfashi a jikina. Salatin da mama ta rabka ya yi daidai da shigowar Uncle Bashir, wanda dama yana laɓa abin da yake faruwa yana ji. Tun lokacin da abban mu ya shigo gidan muka biyo shi da gudu, ni da ya Abbas shi ma ya biyo bayan mu, sai ya laɓe saboda yana tsoron kar Abba ya gan shi ya haɗa da shi. Da hanzari ya kan ya Abbas yana jijjiga shi a rikice yayin da yake ta kiran sunansa, aboki aboki, amma ko motsi ya kasa. Hankalinsa a tashe ya miƙe tsaye ya duru-duru kawai sai ya faɗa kicin ya buɗe firij ya ɗauko ruwa. Ya fito da gudu ya buɗe ya juye wa Abbas a fuskarsa. Wata gagaruma ajiyar zuciya ya yi wanda shi ma Bashir ɗin ya sauke ganin ya Abbas ya farfaɗo. Nan da nan ya tsuguna ya kamo shi jikinsa ya rungume shi yana faɗin, aboki ka yi haƙuri ka tashi, za ku saka mu cikin tashin hankali fa, komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu Abba zai sauko zai bar ku ku yi auren ku. Ƙoƙarin tashi ya Abbas yake yi amma ya kasa, ga wani mugun nauyi da kansa ya mishi tare da ƙirjinsa. Hannu ya kai ya dafe kirjinsa inda yake ji kamar zai faɗo ƙasa. Ganin haka ya sa Uncle ya taimaka masa ya tashi zaune. Yana ware idanuwa domin so yake ya hango ni. Kankace mai har yayi wata muguwar rama ya zuru-zuru da shi. Idanuwansa a waje kamar su faɗo ƙasa. Can gefe ita kuma mama da baba Zainabu suna fama da ni. Bayan sun watsa min ruwa na farfaɗo. Sai kuma na kama ihu da wasu irin surutai kamar mai aljanu. Hankalin mama ya ƙara tashi, wannan wani irin abu ne? Me yake faruwa ne? Me take shirin gani haka? Baba Zainabu ce mai ƙoƙarin yi mana addu'a. Mama banda hawaye babu abin da take duk ta ruɗe. Wani mugun ihu da na saki shi yasa ya Abbas ya miƙe a firgice ya kalli inda ya ji ihun. Sai ya gani kwance sai fusge-fusge nake da shure-shure. Ya daga kafa da nufin towa inda nake, hajijiya ta kwashe shi saboda jikin shi babu kwari, ya zube a ƙasa. Da sauri uncle ya kawo ya dawo wajensa ya kama shi, amma saboda ƙarfin hali ya Abbas ya dakatar da shi. Da rarrafe ya zo inda nake, kuka yake yi kamar ransa zai fita. Yana zuwa hannuna ya kama yana jijjigawa da surutai. Mai Safa, dan Allah ki tashi ki tausaya min.
Wai me kike yi haka ne? Zuciyata ba za ta iya jure ganin ki haka ba. Wallahi za ta fashe ne. Please ki tashi ko na samu sauƙi a zuciyata. Kar abin ya min yawa. Ke matata ce, idan babu ke babu rayuwata mai safa. Abba ba zai raba mu ba, na sani wasa kawai yake mana. Jin muryarsa a kusa da ni yasa ne zumbur na tashi. Hannunsa riƙe da nawa muna kallon juna. Dan yanda muke jin soyayyar junanmu yanda take mana zafi. Ga duhun magariba har ya fara yi, wasu masallacin ma sun fara kiran sallah. Mama da Uncle da babu Zainabu dai yan kallo suka koma can gefe, ga Samir da Ikiram wanda tuni suka dawo daga Islamiyya suka tarar da wannan tashin hankalin. Suna daga gefe kowa yana share fuskarsa. Samir da ya fuskanci abin da ke faruwa ji yake kamar shi ya haddasa komai. Shi yasa ya ji tsanar kansa ta fara kama shi. Tausayina da ya Abbas ya huda zuciyar shi. Bai taba ganin soyayya irin tamu ba, muna matuƙar son junanmu. Ya tabbata idan aka raba mu to fa babu kwanciyar hankali. Addu'a yake a cikin zuciyarsa, Allah ya tausaran Abba ya yi haƙuri, ya mana uzuri, duk da ya san abbanmu akwai shi da kafiya. Abba ne ya buɗe ƙofa ya fito da alamun alwala zai iya tafi masallaci. Wata muguwar tsawa ya daka mana yayin da ya ganni kusa da ya Abbas a zaune, hannuna riƙe da nashi. Ga kuma wasu mama tsaye cirko-cirko sun kasa magana. Cikin fada Abba ya magana, kai Abbas, rashin mutuncin naka har ya kai a cikin gidana ma sai ka gwada min, ka sakar mata hannu ko kuma sai na zo nan wajen tukunna na yi bal da ku ga baki ɗayan mu ko za ka saka mata hannu. Ka tashi ka fice min da gida ko na ci maka zarafi na ci mutuncinka wallahi. Ni za ku nuna soyayya? Mun ga Indiyawa ma karewar soyayya, mun ga Laila Majnun ma. Kuma na yi rantsuwa babu mahalukin da ya isa ya sa na karya rantsuwata. Bana magana biyu, akan ku ba zan fara ba. Wallahi wallahi idan ka ga ka aure ta sai dai idan bana numfashi. Ka yi kaɗan ka ɗauki yarinya ta ka je ka yi yanda ka ga dama da ita, kuma ka sa ran zan baka auren ta. Kai waye? Na ce kai waye? Abu ya ƙara magana cikin kwakwazo da kuma daka tsaba. Kafin ya ci gaba da cewa don haka ka fice min daga gida, idan na sake ganin ka cikin gidana sai na yi maka abin da baka tunani. Tsananin tashin hankalin da muka ƙara shiga ya fi ƙarfin kwakwalwarmu da tunaninmu. Wace irin masifa ce ta tunkaro mu yau ne? A wannan lokaci da hawaye na ƙarewa da tuni namu ya ƙare ni da ya Abbas saboda tsananin shatatar da suke yi. Ya Abbas ne ya saki hannuna a sanye ya miƙe a hankali yana kuka, ga hawaye yana zubo masa. Sai uncle ne ya hanzarin riƙe shi cikin hawayen tausayi don da alamu ya Abbas ko gabansa baya iya gani saboda tashin hankali. Abba ne ya duba Uncle Bashir cikin fushi ya ce yauwa, kama shi ka fitar min da shi daga gidana, dama kai ne abokin shashancin nasa, da kai aka haɗa baki aka so cutar da ni. Bashir wallahi tamu ce ni da kai. Uncle ya buɗe baki zai yi magana cikin gigicewar jin kalaman bakin Abba, amma abban ya daka masa tsawa cikin firgitacciyar tsawar da ta tashi hankalinsa. Na ce yi min shiru, ka kama shi ku fice min daga gida na ce ko? Haka ya kama shi suka fice, yana waiwaye na yana kuka, ni ma kuma ina zubar da hawaye. Ganin da gaske dai Abba so yake raba ni da masoyina, ban san lokacin da na saka ihu na kwasa da gudu zan biya Abbas ba. Taku ɗaya Abba yayi ya danƙo ni ya zuba min wani gigitaccen marin. Da jina da ganina sai da ya ɗauke kafin na farfaɗo daga zafin mari ya kuma zuba min wani wanda ya yafi na farkon zafi. Sannan ya cillar da ni na faɗi ragwab. Kafin ka ce me numfashi na yayi sama na sume a nan. Mama ta kuma yin kaina a gigice tana salati. Ita fa wannan abin ya ishe ta. An bar ta a duhu bata san me ke faruwa ba. Cikin matuƙar bacin rai da hawaye ta duba Abu ta ce, "Washin Alhaji me ke faruwa ne? Me yaran nan suka yi maka da ka yanke musu wannan zazzafan hukuncin? Ka bar ni cikin duhu ba tare da sanin me ke faruwa ba. Me ya kawo maganar fasa auren su? Ka faɗa min, na gaji da ganin wannan tashin hankalin gaskiya. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ka duba yara sai sumewa suke yi kamar za su mutu." Wani mugun kallo Abu ya mata kafin ya ce, baki ma san me ke faruwa ba kenan ko? Kina nufin ba da sanin ki suka aikata abin da suka yi ba? To ko da sanin ki ko babu sanin ki wannan bai shafe ni ba. Na gama magana, na yanke hukuncin da ya fi cancanta da su akan mummunan aikin da suka aikata. Saura ke ma ki ga abin da suka yi ki yanke musu naki hukuncin tunda baki san abin da suka yi ba. Ya ƙarasa faɗa cikin fushi tare da zaro hotunan daga aljihunsa ya watsa mata a fuska. Bai ƙara kallon ta bai sa kai ya fice zuwa masallaci dan tuni ya makara. Hotunan mama ta bi da kallo cikin dukan zuciya, kirjinta na dukan tara tara yayin da nake baje a ƙasa ko numfashi ba na yi.
Su Samir suna kaina sai kuka suke yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.